Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a nan sanda nan jihar Kano. Waɗannan al'umma da kuke gani sun zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, suka ce sun zo ne su yi godiya ga shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar jihar Kano suka sa wa suna Ba Sani Ba Sabo. Wannan ya biyo bayan wani nasara da aka samu. Akwai wani direba da yake guduwa da kayan mutane, zai ɗauki fasinja musamman akan titin ya ganka da kaya, wanda sai kuna cikin tafiya sai ya ce ai motar ta lalace, ka fita ka turo, wanda kana fita kana turawa sai dai ka ji a salansa. Duk yawancin su da kuke ganin nan, wannan hanyoyin ya bi. To abin da yasa da suka zo su sun dage kawai a bidiyon nan a gaya mutane dan ba su ji daɗi ba, domin ganin cewa ku kun kiyaye, sannan kuma shi ma wato an hukunta shi yadda ya kamata. Wanda fa mutanen kaɗan kenan, suna da yawa, wajen 50, wanda suka zo suka shigar da korafi a kansa bayan sun ji muryarsa, an gani an gane shi, wanda suka zo, wanda alhamdulillah da yawa daga cikinsu kuma an samu kayayyakin su, sauran kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa duk wani direba da ya zamto ka je ka hau mota, ba fa a cikin tasha ba. Shawaran ma shine in za ka hau mota ka shiga cikin tasha inda akwai 'yan kwamitoci na union da sauransu, wanda su kuma dama sun san direbobin. To idan har ka je ka hau mota akan titi ko a hanya, wanda kuma ya zamto cewa direban kaga kana cikin tafiya wai ya ce wai ka sauko ka tura, mota ta lalace, to a kiyaye. In ya ce ka sauka ka tura, ɗebi kayanka ka sauke tukunna, yau a samu masu tura masa, don gudun abin da ya faru da waɗannan al'umma a kar ya faru. To babu kin ce zaki bayani, amma ga shugaban, sun sa shugaban ƙungiya a cikin su, wanda sun ce su ne shugaban wayanda aka gudu da kayan su. A taƙaice, me ya faru da kai? Kuma wani an mamaki shine wannan ba wai a gude aka yi ba, hanyar Bichi ne, hanyar Kura, hanyar ga su nan dai wurare daban-daban. To ba mu labari a taƙaice, ga ku a Bompai, ya aka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Tahir. Ni ina ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya faru da ni. Ya, wannan barawo ya ɗauko ni daga Kura, na kai Kura an gyara min shinkafa na, ya ɗauko ni daga Kura mun yi ciniki da shi zuwa nan flyover, nan tashar rami kenan. So kafin mu shigo Ƙarfi, daidai kafin a zo wannan institute nan, sai muna cikin tafiya sai na ji shu, sai ya gefe, sai ya ce min kash, mai na ya ƙare. Sai na ce mai ya ƙare kuma? Sai ya ce mai ya ƙare, amma an samu nasara yana da shi a galan. Sai ya fita, sai ya je zuba mai. Bayan ya zuba mai ya dawo, sai ya zo yau mota ki bata tashi ba, ya mata ki bata tashi ba. Sai ya ce min sai na fita na tura shi. Na tura shi ya tafi, sai ya tsaya. Da na je na shiga motar, bayan mota ta tashi kenan, sai ya ƙara kashe ta, sai ya ƙara cewa ƙara turawa. Na ƙara turawa. To wannan turin da ne na biyu shine fa ya gudan min da kaya.
Da me da me aka fito da shi a ciki?
Ya gaba Akwai shinkafa ta tuwo, akwai ta dafawa, akwai ɗanyen barkono, akwai waken suya, akwai kayan sawa na yarinya ta.
Ya kaji da kaga ya zo hannu?
A na ji daɗi sosai, na yi farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wani babban farin ciki da na ƙara samu bayan ma wannan kama ɓarawo, yau gani ga Abdullahi Haruna Kya, wannan ma ya ƙara mun farin ciki sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ƙara dafa muku, Allah ya ƙara shige muku gaba, Allah kuma ya albarkaci zuri'a ku, Allah ya sa ku gama wannan aiki lafiya.
To baba, kina so ki bayani, ke kuma me ya faru da ke? Na ga ke ba ma ce.
Assalamu alaikum jama'a. Dan sanda, Allah ya muku albarka. Allah ya kare ku gaba da baya. Inda kuka kai yaran ku zai fi ku daraja insha Allah. To wannan Ali, mu uku ne muka shiga motan, da ni da Majida da Hafsa. Da muka zo mun wuce Imawa. Kafin Ƙarfi shine ya ce mai ya ƙare, ya fita da mai ya zuba. Yana zuba, yana haka haka haka, yana rawa. Daga baya Eh, daga baya ya ce sai mun tura.
Ok, mota ne yake rawa. Haka,
Muna turawa, wannan mata kwanan da mijinta ya rasu kwana 45 ba abin da za ta ci, shi sa ta fito. Har na gaya mata ce, na gaya Ali cewa wannan mata ba za ta iya tura mota ba. Ya ce ba kom, ya fito.
Duku fita gaba ɗayan
Eh, muka fito, muka tura, muka tura, har mu na gaji haka ina kallo ya tafi. Ya tafi.
Da me aka tafi miki?
Eh, kaya na kala, akwai wake, akwai shinkafa, akwai shinkafa fari, akwai dawa, akwai masara, akwai barkono, kala shida. Shine ya gudu da shi.
Yanzu ya kika ji da ke ga an kamo shi?
Alhamdulillah, na gode muku.
Wani irin addu'a kika yi kafin a kamo shi? Na ga ina ga addu'an ku ne ma fa.
Eh mana, ina gaya Allah cewa Allah ya bayyana shi.
To alhamdulillah, mafi yawancin wayannan al'umma da kuga ya cuta mutane ne da suka je da hakin su, wanda suka je kasuwa, kayan abinci da sauransu da na sana'a, wanda yanzu haka kuma an samu kayayyaki a wurinsa.
Da kuma kuɗaɗen mutane. Sannan motocin da yake amfani da su an samu guda biyu, wanda kuma yanzu haka da zarar an kammala bincike, masu haƙƙi a ciki za a bayar musu da kayan su, sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kotu don ganin cewa wannan sauran mutane ya biya su haƙƙinsu. Muna godiya ga al'umma haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Wayannan mutane tabbas sun yi mana addu'o'i da yawa da suka zo wannan wuri, wanda dama dalilin su kawai su ga kwamishinan 'yan sanda su yi masa godiya, wanda alhamdulillah. To al'umma, muna godiya.